Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 33. Haka kawai ta tsinci kanta da tambayar shi mutanen garin su koya suke. Ita kanta tana mamakin amsar da yake bata, don kusan ya taƙaice mata abin da ya faru da suka je. Yanzu da yawa sun warke, an maida su. Gwamnati ta tallafa musu da abubuwa da yawa, ko a azumin nan ya koma ya ga komai ƙalau. Yana take godiya da hawaye ne ya sa shi kallonta yana ɗan murmushi, ya ce mata shi ma hakkin shi ne a matsayin shi na post kuma musulmi ɗan uwansu da yake da iko akan hakan. Ita ta kalli Nadira da irin kallon da take musu da kuma yadda ta wuce kamar iska, sai da kamar shi bai ganta ba. Wata wani damu ba har suka shige, a tunaninta kishi ne. A hankali ya sako masa zancen su babba. An ɗan samu matsala saboda jikin babba da ya sake burkicewa daga baya daga baya. Har yanzu ba a gane mushi ba tunda ya san da rasuwar mahaifiyarsu. Yanayin yadda ya tsinci kanshi na mugun hawan jini saboda tunani. Hakan ya sa tashin hankali kalilan jini zai haura kanshi. Aka samu hakan kuma sosai za a iya rasa shi a kowane lokaci. Ta sani kuma tana kan saka shi a ja, sai dai damuwa hakan ne ya bayyana a fuskanta, wanda baya rasa nasaba da ji daga bakin shi. A ranshi yana ayyana shirya mata biza ta bi su ko hankalinta zai fi kwanciya da wannan tunanin suka shiga ɓangaren amma. Ita kam ɗaki ta shige tana jin duk duniya babu safiya da ta kai wannan daɗi. Ba ta sake fitowa ba sai lokacin da ta gama shirin Islamiyya can yamma kenan. Sai da Aziza ta shigo ta fita, ita kam tana kallon abinta. Amma kuma ta tafi unguwa. Ta gama shirin Islamiyya tana zaune a falo. Tana murmusa ita kaɗai saboda fim ɗin da ta gama kallo. Duk da fasarar wani turancin rabi da rabi take ganewa. Sai dai in ta kuma gani sau ɗaya sai ta duba dictionary, kamus na Hausa da ke wayarta, in ta ga fasarar ta riga ta riƙe. In dai ta sake ganin word ɗin to ta san manufarsa. Hakan ke ƙara sa ta kai wurin kallon. Addana Jajiya yana kiran ki. Gabanta ne ya faɗi. Kallon Aslam ta yi, babban ɗan Khalid, daga shi sai Afra. Tana son sake tabbatarwa da ita ɗin Hajiya ya yake kira. Ta ce ni, ya gyaɗa kai. Kallon sa'aura da suka shigo duka ta tare da kallon Hindu ta ce, Hindu, ku tafi, karna sa kulati. Da tunaninta idan ta tafi aiki mai yawa za su saka ta, ba za ta iya ki ba. Na haka ba za ta ɓata musu, ba za ta ɓata safurar lokaci wurin jiranta ba. Inda ta fahimce ta, don haka ta ja suka tafi. Hadiza mamanta ta aike ta da yamma gidan wata sista ɗin ta karɓo sako. Fitowa ta jikinta wani iri ya kawai take jin ba daɗi. Da fa ɓangaren Hajiya ya ce ta shiga da sallama a bakinta. Hajiya ya da Yandra da suke zaune duk ba wanda ya mata kallon arziki bare ta sa ran amsa sallamar ta. Ɗauki wannan, ta nuna tire ɗin na wani lemo a cikin jog mai kyau. Sai raɓa yake sabida sanyi. Ki kai wa mijina. Kannan kuma ina so in ja miki kunne. Ta magana tana ajiye waya hannunta tare da gyara zama. Tana zazzaro idanuwa ta ce, na gargaɗe ki tun farko akan zaman gidan nan. Sai dai kin yi kunnen uwar shegu, kin mai da karuwa ya iska ko? To na gama shiri na akan ki, na rantse da Allah daga rana irin ta yau babu wanda ya isa hana ni cin kashi akan ki. Banza kawai. Banza kawai yar daji. Dariya Hajiya ya ta sheƙe da ita tana wani rufe hanci saboda kusan tosu da na zuwa ce za ta ɗauki tire ɗin. Ta ce, kai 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 Nadira, kin ji wani irin warin man shanu da nono kuwa? Ita ma Nadiran toshe hanci ce, duk da har ga Allah bata ji wari a jikinta ba, sai ma wani fitinannen ƙamshin humra da kamar barin shi aka yi. Ɗauka ce ta fice, ranta na suya duk da ta san ba ta wari, sai dai cin fuska ai mata yawa. Har ta isa ɓangaren Aburar, fuska tana nuna ɗacin magana a ranta. Kina tunanin zai faɗa wannan tarkon? Hajiya ya ce maganar bayan fitan na zuwa tana mai da kallonta ga Nadira. Na tabbatar zai faɗa. Ɗazu na yi magana da na kan tudu, ya tabbatar min Yau ya samu galaba akan Abrar. Ya saukar mishi da matsananciyar sha'awa, sai dai ba zai jima ba saboda zai dinga ambaton Allah. Kuma hakan ƙona mishi aljanu yake. Hakan yasa na yi overdose na wannan tab ɗin da Kanal ya bani biyu, ya ce in sa, sai dai ya ce in saka, ni ko na saka huɗu. Kin ga dole a yau yayi abin da ya fi tsana a duniya, wato zina. Dariya suka yi suka tafa, tabbas yau daga Saudatu har ɗanta da suke ganin ya fi kowa tsoron Allah za su tozarta. Gyara zama na jira ta yi. A yanda na fahimta yana ƙaunar jahilar yarinyar nan. Kin ga kuma Nura ce min yi a duniya idan akwai abin da Abrar ya tsana to shine zina. Wai fa kina ji, idan har ya ga soja na neman mata ko zina, to ko magana da ƙyanƙyami zai na maka tsaba tsana shi da abun. To kin ga na ci riba biyu akan shi. Daga yau target ɗina zai hau wacce yake ƙauna za ta yi mishi mafi munin tsana na tarwatsa rayuwarta, shi ma kuma zai tsani kanshi saboda aikata saɓon Allah mafi muni. Hajiya ya ce ta ƙara dariya tana cewa Saudatu yau za ta yi dana sanin haihuwar ɗan ido. Baƙin cikin da za ta yi ina ga sai ciwon asma ya karta. Kar a yi magana ubansu ma kenan. Akwa za mu yi celebrating na abin arziki. Da sallama ta shiga ɓangaren, yau ce rana ta farko da ta taka kafafuwan ta sashin. Kamshin shi ne ya fara amsa mata sallama saboda yanda ya mugun kama ɓangaren. Ba ta tsaya kalle-kalle ba, duk da tsaruwar falon duk gidan ba ta ga irinsa ba a kyau. Sallama ta sake yi bata ji an amsa ba, hankali ta nufi kan wani teburi a gefen kujera. Ta ajiye, duk da a gidan ta fara kallon irin wannan design ɗin fitilar da aka ɗora a kan teburin. Tana shirin ajiyewa ta ji kamar ƙarar faɗuwa abu da kuma nishi mai ƙarfi. Kamar ciwon ciki. Saurarawa ce sai ta ji nishin kamar daga ɗakin da ya fi kusanci da falon yake fita. Da sauri ta ƙarasa tana buga a hankali tana furta yayan mu. Tashi a hankali ya fara, jin bai amsa ba kuma bai bar nishin me yanayi da gurnani ba, da sauri ta buɗe ta kutsa kanta. Idanuwanta ta wara tana neman inda yake, can ta hange shi a kifa a ƙasa. Duk da sanyin ɗakin na fitar hankali hakan bai hana zufa bulbulo mishi ba. Kamar an watsa mishi ruwa, da gudu ta karasa ta duka a kusa da shi tana hawaye. Ta fara ambata sunan shi a rikice, sai ji ta kamar yana cewa ruwa. Da mugun gudu ta fice har tana bige kafarta. Wannan lemon da ta shigo da shi ta tsiyaya har yana zuba, ta koma da gudu ta ɗan ɗago shi saboda hankalinta da ya tashi bata ma yi tunanin wani abu ta fara bashi. Tun da ya kafa kai bai cire ba sai da ya ƙare. Sanyin shi ke saka shi jin kila in ya sauka cikin shi zai bashi sauƙin abin da yake ji. Sai dai me wani bala'in murɗa da mararsa ta bai san lokacin da ya mugun damƙar hannunta ba. Ƙara ta saki saboda ji ce kamar za ta kare don azabar riƙon da ya mata. Fuskar shi yake ba kan kafaɗarta yana jujjuya kai saboda azabar da yake ji. Take kuma sai jikin shi ya ɗauki rawa. Ƙamshin huran nan da tun da ya fara ji a jikinta yake sa shi cikin wani yanayi, ya bugi hancin shi, ya ƙara rikita shi. Cike da razana ita kuma ta tashi tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Sai dai wani ƙarfi ne ya sa mata da ba ta tunanin za ta iya ƙwacewa. Fara roƙar shi ta yi sake ta, hakan ya sa take mutsu-mutsu a jikinsa, wanda hakan ya ƙara fitar da shi daga hayyacinsa. Ko wuƙa za ka samu shi a maƙogwaro ba zai iya cewa ya san abin da ya faru a lokacin nan ba. Bai ma gama gane wace ce yake tare da ita, bai ma san yadda aka yi suka koma gado ba. Cikin tsananin tashin hankali ta riƙe mishi hannu tana a'a kar ka yi haka. A rikice take furta ka daina don Allah, ka bari, halin hakan ba halinka ba ne, ka dawo cikin hayyacinka. Ta kwana kiran suna a mugun rikice ganin yana ƙoƙarin yin abin da bai dace ba. Duk ƙarfinta da tattaro tana ƙoƙarin tura shi daga jikinta. Sai dai ko motsi baya yi. Kwana kiran sunan shi ta yi a mugun rikice ganin yana ƙoƙarin yin abin da bai dace ba. Duk ƙarfinta da tattaro tana ƙoƙarin ture shi daga jikinta. Sai dai ko motsi baya yi, gabaki ɗaya juya mata ya koma kamar wani mayuwacin zaki da ya sati bai ci ba. Gadangana yake ƙoƙarin raba ta da mutuncinta. San baya ji baya gani, burin shi kawai yayi abin da yake jin hankalin shi zai kwanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abrar, please, kar kai min haka. Baka taimake ni don wannan ba. Baka sadaukar da rayuwarka wurin taimakona saboda wannan ba. Abrar, ina tsoron Allahnka. Zina fa abin da na gujewa na faɗa hannunka shine kake ƙoƙarin aikatawa. Ka dubi girman Allah ka dakata, kar ka tarwatsa min rayuwa. Ka dubi maraici na. Wani wawan ihu da ta kurma saboda azabar zafin da ke ratsa ta ne ya sa shi ɗan dakata yana kallon ta. Duk da fuskarta ta ɓaci da hawaye da majina, idanuwan shi kamar wanda ya sha kayan maye, kamar zai ƙyale ta, sai kuma ya ci gaba da abin da yake. Tun tana kuka da murya har aka daina jiwo aman sautin muryarta. Haka rayuwa take, bawa baya taɓa tsallakewa kaddararsa. Kowane kalar bawa yana da nashi jarrabawa. Ba abin da zai faru gaba rubutacce ne. Haka nan mata da yawa sun shiga makamancin hali irin na Juwa. Sai dai kowa da mabambancin kaddararsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Dukkan wata dakiya da jaruntarsa ta fara zagonyewa ne a sanda ya fara da hayyacinsa. Cikin wani irin tseren zuciya fara ɗagwanin shi yana miƙewa saɓule. Fata da burin shi sun karkata ne akan mafarki ne. Wani irin gudu zuciyarsa ta ci gaba da yi kamar za ta fasa kirjinsa ta fito. A sanda ya sake mai da hannu ya taɓa ta. Ta motsa ba tare da ta buɗe idanuwanta ba, sai dai hawaye. Idan akwai na jini, ya tabbata da su suke zuba yanzu. Fuskarta ta yi wani irin rinewa cikin lokaci kankani, ta mugun fita hayyacinta. Gabaki ɗaya miƙewa tsaye ya sa kayan shi, wani irin juyawa ƙwayar kan shi ta sanda take tariyo mishi duk abin da ya faru daki daki. Hannu biyu ya sa ya matse kan nashi yana girgiza da ƙarfi, kunnuwansa suka yi wani iri. Baki yake so ya buɗe, sai dai ina, wani irin karkarwa da labban shi suke yi da ba zai iya furta kalma ɗaya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka raba bawa da shiga halin kaka na kayi. Da ƙyar ya iya buɗe bakin sa cikin wata irin murya ta tsananin firgici ya ambata sunanta. Wani irin kuka ta fashe da shi na tsananin tashin hankali. Da ƙarfi ya zube gwiwoyinsa ƙasa yana kuzo kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani sabon firgici da tashin hankali ne ya rarrafo ya sake rufe, saboda yanzu ya riga ya tabbatar ba mafarki yake ba. A zahiri komai ya faru. Shikenan ya rusa mata rayuwa da farin cikin abin da yake tunani, sai inda ƙarfinsa ya ƙare ga duk wanda ya ko da niyyar tozarta rayuwarta ne. Sai ga shi da kanshi, shi Muhammad Abrar. Shi kenan, shi kuma kalar tashi kaddara kenan. Yau shedan ya yi galaba a gunsa wurin sabawa Allah. Ina zai kai hakin yarinyar nan? Inda zai kai hakin iyayensa da zai ɗauka. Ina zai saka kanshi da kunyan mahaliccinsa? Dan na mutane bai damu ba, sai dai na Allah fa. Fara daina gane komai sai zallar tashin hankalin da ya tsinci kanshi a ciki. Tashin hankalin da ya masa ba zata tamkar zuwan ajali ga ɗan adam. Wanda shi a gare shi ya gwammaci ajalin ne ya riske shi da zuwan wannan rana. Duk da ya so ya tattaro abin da ya saura na jarumtarsa kasa ya cikin wani irin sauti yake sake ambaton sunan Allah. Yana fata hawaye ya zo mai, sai dai wani kukan ma rahama ne. Kallon siyin da to amma ta yi wadda shigowar ta yayi daidai da shigowar su. Sanda gida suka yi mata ta yi musu sanda da dawowa. Ganin bata hangi na zuwa ba yasa ta tuno bai Hindi ta ce, ina kuka bar na zuwa kuma? Inda ta ce, mun gama shiri za mu fita kenan, sai Hajiya ta aiko kiranta. Na ɗauka an ta gama za ta bi mu, amma har muka dawo ba ta zo ba. Wani numfashi amma ta sauke tana miƙewa tsaye. Allah ya sa ba zalunta ta suka kira ta su ba. Dan ta gama lura ba su san imani ba. Ficewa ta yi gab da za ta bar sayin, sai ga Hadiza ta tambaye ta ina na zuwa. Ta nuna mata hanyar kawai saboda ranta ya soma ɓaci da Hajiya yaya. Da sallama ta tura ƙofar falon. Suna zaune kowa da kwaba hannunsa suna shan lemo. Ganin amma ya sa na da sakin wani irin murmushin farin ciki. Ta miƙe tsaye ta ce, barka da shigowa amman mu. Ba tare da ta amsa ba ta ce, ina na zuwa? Hajiya ya za ta magana da ta tafi. A bata koma ba, tun da ba ta fice daga nan. Wani ɗan aiki na sata. Hajiya ya ce ta sake karɓa da cewa, ina kuwa za ta koma? Sannan hange ta shige ɓangaren dajiranta, dama ni na san da biyu. Ɗauko ta da yayi. A ce mutum ya riƙa zama ya riƙa ya zama ya Ya zama daushe, bai taɓa sanin mace ba. Wallahi ko jikina da kunnuwa ne, ai ba zan taɓa yarda da wannan ba. Amma ta fahimci Najuwa tana ɓangaren Abrar kenan. Bata amsa sauran maganganun ba, sai Hadiza ce ta ce, Hajiya, ba fa a shaidar mutum da irin wannan alkaba'i ko a musulunci, sai in har mutum sama da biyu sun shaida. Ganin ido bare kuma yayan ma Allah na tuba. Kira Allah rufe mutane baki, mara kunya. An daɗe ana bani labarin rashin kunya, shine yau ta biyo ta kaina ko? To ki kiyaye ni wallahi kan da fasa bakin rashin kunyan nan. Shi ɗin masumi ne? Hajiya ta haure ta da bala'i. Karba amma ce tana kallon ta ce, shi ɗin ba masumi ba ne, saboda duk duniya Ubangiji masumi ɗaya halitta shine Annabi Muhammad. Sai dai abin da nake so ki sani, insha Allah da yarda Allah jini na yafi ƙarfin tozarci. Ban kwanta ba, a kullum addu'a nake yi, kuma ina da tabbacin Allah mai ji ne kuma zai amsa wannan mugun nufin. Da ko da yaushe kike bin yarana da shi. Halima, Allah ya mayar miki kanki. Ban taɓa nufarki da sharri ba, Allah yana gani kuma yana shaida. Tana kaiwa nan ta fice wata daga ɓangaren Hajiya Yaya. Hajiya ce ta ce, borin kunya dama da wuka ake naɗewa. Yau kuma zan tabbatar miki da ɗanki fasiki ne, mazinaci. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.